Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wa Iran na cewa za su lalata. Wannan sabuwar barazana ce. Tun a baya a cikin wannan yaƙin mun tattauna game da barazanonin Trump so da yawa. To wannan ma ɗaya ce daga cikin waɗannan barazanoni wanda Trump ɗin ya sabuwar barazana ce. Yau muna nawa ga wata? Muna 19 ga watan April a yau Lahadi shekara ta 2026. To sabuwar barazana ce Donald Trump ɗin ya ƙara yi, inda Donald Trump ɗin ya lashe takobin cewa ainihin wato Amurka za ta lalata dukkan tashoshin wutar lantarki da dukkan gadoji na ƙasar Iran matuƙar ba a cimma yarjejeniyar wato da ake yi a Islamabad tsakanin Amurka da Iran ba. Trump ya yi waɗannan maganganu ne yana mai kafa hujja da abin da Iran ta yi a jiya. In ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da harin da Iran ta kai akan wasu jiragen ruwa guda biyu, yayin da wani rahoto ya ce ma hadda na uku duka Iran ta banka musu wuta a cikin mashigar Hormuz, saboda Iran ta ce ta sake da takunkumi saboda Amurka bata cika alkawari ba yayin da ta ci gaba da ƙaƙaba takunkumi a jiragen ruwan Iran. Da haka ita ma Iran ta dawo da nata takunkumi akan jiragen ruwa ta mashigar Hormuz. To wannan ya sa Amurka ta fusata. Donald Trump ya martani. Martanin da ya martani ne kusan a iya kiran shi da suna martani na ainihin kaiwa matuƙa, ko mu ce kaiwa ƙure. An ƙure Trump sosai da sosai, inda ya ce Iran ɗin ta bashi mamaki da ta yi wato kai waɗancan hare-hare a wannan lokaci. Ta kai hari akan waɗancan jirage wanda ya alakanta kan da karya yarjejeniya. Da haka akwai sabuwar yarjejeniya a cewa da za a tattauna a Islamabad. Matuƙar Iran ɗin bata amince an cimma matsaya ba, to fa Iran ɗin zai Donald Trump zai cika akan Iran alkawari da ya yi lasa, me yake cewa, alkawarin da zai cika alkawarin da ya ɗauka, alwashin da ya ɗauka, wato takobin da ya lasa na kai waɗancan hare-hare zai aiwatar. To Allah muku rahama, wannan tattaunawa da Donald Trump ya yi magana akan ta ita ce sabuwar tattaunawa wacce ake sa ran za ta wakana ko gobe. Daga yau ake sa rai wakilan Amurka da na Iran za su fara saɗaɗa cikin Islamabad domin ci gaba da ita wannan tattaunawa. Don haka ana sa ran tattaunawa ta wakana ko gobe Litinin ko jibi. Ala halin tattaunawa din tana nan kwasa-kwasa kamar da Trump din ya ambata cewa za su tura wakilansu, kuma rahotanni daga baya suka zo cewa an fara shirye-shiryen tafiya din. Ko da yake a wasu rahotanni da suka fito a wannan karan ba JD Vance, wato JD Vance da muka sani, mataimakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, babu shi a cikin wannan tafiya sakabanin wancan karan. A wancan karan kaga ai da shi aka yi wannan zama, kusan duk yarjejeniyar da ake zaka samu da shi a ciki. Sai dai Amurka ta faɗi dalilin rashin zuwan, ta ce ba zai je ba saboda dalili na tsaro, ba zai je ba saboda dalili na tsaro. Cewar su ba zai je ba saboda dalili na tsaro ya haifar da damuwa. Damuwar da ya haifar shine, shin waye zai kai farmaki akan masu tattauna a wannan lokacin? Dole zai haifar da damuwa. Shin Iran za ta yi tsaurin ido ta iya kai farmaki akan wakilai waɗanda suka je domin tattauna da ita a Islamabad, ko a lokacin da ake yin wannan tattaunawa masu sa'insa da Pakistan za su kai hari misali, wato India za ta kai hari a irin wannan lokacin? Wannan dole za a yi tambaya akan wannan. Da haka akwai kokonto game da abin da Amurka ta faɗi cewa dalili na tsaro ne yasa ba zai je ba. Zai haifar da fargaba ko damuwa game da cewa a ɗabi'ar su su ne waɗanda ana cikin tattaunawa suke kai hari. Mun ga abin da Isra'ila ta yi a Qatar. Shin babu fargaba cewa za a ainihin Isra'ila za ta karya me ake cewa alkawari da Amurka, ta kai ga an kai hari akan tawagar Iran, ko akan hanyar su ko a bayan sun isa Islamabad? Da haka wannan ya haifar da tambayoyi, me yasa JD Vance ba zai je ba, kuma aka ce wai dalili na tsaro ne yasa ba zai halarta ba? To sai dai ko da mun kalli abin ta wata fuskar, za mu iya kallon sa ta wata fuskar, ma'ana ko da mun kalle shi ta fuskar cewa akwai wata makarkashiya da ake zargi Amurka ta shirya shi yasa za ta janye JD Vance daga ita wannan tafiya, saboda jin tsoron kada a kai hari kuma su ce su ma idan za su rama akan shi. Idan an kai hari akan jami'an Iran, za su iya cewa su ma za su rama akan jami'an su. Dan nesanta JD Vance daga harin, ana iya ainihin cire shi daga cikin tawagar. Sannan za a tabbatar da wannan ne idan aka duba waɗanda Amurka ta tura ba su zama waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci ba a cikin gwamnatin. To sannan za mu iya kallon abin ta wata mahangar, shine tsoron Amurka. Amurka cikin ta tsoro yake sosai. Ko da bata shirya komai ba, tana iya jin tsoron Iran domin taka tsantsan, saboda in kula gaba ɗaya 'yan kwanakin nan Amurka ta tsore, tana cikin damuwa matuƙa, tana cikin matuƙar tsoron Iran.
Mu duba abin da Donald Trump ya faɗa kwana-kwanan nan, ina ji jiya ne, jiya ne ma, jiya ne ina zato, in ba jiya ba to shekaran jiya, maganar tsibirin Kharg, wanda Amurka ɗin ta ce za ta jibge sojoji a yankin har sai ta ƙwace tsibirin don ta ƙwace iko da man fetur ɗin Iran. To fa Donald Trump ɗin ya yi wata magana jiyan, ya yi wata magana cewa ba za su tura sojojinsu tsibirin Kharg ba saboda gudun asarar rayuka, yana jin tsoron kada su tura wato sojojinsu a yi musu kisan gilla a wannan waje. Wannan magana ta ba mutane yawa dariya. Irin tsaron da Amurka take takama da shi da irin yadda ta raina Iran. Yau Amurkan da take cewa za ta tura sojoji su kutsen kan tudu cikin Iran, su suke magana cewa ba za su iya tura sojoji tsibiri ba don gudun kada asarar rayuka. To ya kuma batun tura sojoji na Amurka cikin Iran? Ko da yake watakila dakarun Iran da 'yan sa kai, 'yan Ruhu Fida da aka ce sun kai kimanin mutum wato miliyoyin mutane kusan miliyan 6 waɗanda suka ce sun sayar da rai, ba maki sun tsorata Amurka da dakarunta, sun fara jin tsoron yin amfani da yaƙin kan tudu, sun fara jin tsoron kada a gwabza, kada a haɗu a yaran gama su yi asarar sojojinsu. Wannan yana tabbatar mana da abin da tuni Allah ya bamu labarin cewa mutanen sun fi kowa jarabar san mutuwa. Ba komai ba su izza a wannan lokacin ba illa musulmi sun lalace daga abin da aka san su na wato sai da rai domin addinin su da 'yancin su. Da galibi ƙasashen musulmi sun zama 'yan sharholiya. Inda a ce yadda waɗannan Iran suke da irin wannan jarumta, haka irin su Saudiya, su Bahrain, su Qatar, su Dubai suke, da ba wanda ya daga musu yatsa ya tsone musu ido. Da a ce za su cire son duniya su riƙa neman mutuwar da gaske dan yanci, dan addinin su, wallahi da ba a yi musu wannan wulakancin ba. Yanzu Iran bayan mashigar Hormuz fa ta fito ta shelanta cewa ita take da iko da wato Babul Mandab. Babul Mandab ma ta ce ita take da iko domin dakarun Yaman su suke tsare da ita. Kaga kenan ta ko ina an datse hanya, babu wata hanya ta shortcut. Dama dai waɗannan hanyoyin guda biyu, Babul Mandab, mashigar Hormuz, su ne hanyoyi na shortcut wajen fitar da mai daga Gabas ta Tsakiya a shigar da shi Turai ko yankin Asiya. Mun riga mun sha magana akan wannan lokaci bayan lokaci. To Allah maku rahama, daga cikin abubuwan da Donald Trump yake sa rai za a cimma matsaya a tattaunawar, wanda ya ce idan Iran ɗin bata amince ba za su ainihin lalata lantarkin su, su lalata gadojin su, shine batun nukiliya. Amurka ta ba da muhimmanci matuƙa game da batun nukiliya sama ma da yadda ta ba da muhimmanci game da batun wato mashigar Hormuz a wannan karan. Ina nufa a wannan tattaunawa da za a yi, inda Amurka ɗin take buƙata a wannan zaman Iran ɗin ta amince za ta miƙa tataccen uranium ɗinta, wanda tun a baya aka buƙaci ta miƙa, ta ƙi miƙa, kuma a zaman da ya gabata ta tauri ba ta amince da wannan batu, take kallon haka a matsayin tsokala a ce ma ta miƙa. Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, ya fito ya jaddada cewa Iran fa ba za ta taɓa miƙa wuya game da wato nukiliya ɗinta ba, domin a cewar sa haƙƙi ne na Iran hakan, haƙƙi ne na ta kare kanta, ta sama kanta tsaro, ta sama da kanta makamin nukiliya. Babu wani dalili da zai sa a hana ta ta mallaka. Da haka sun ce ba za su taɓa miƙa wuya ba, amma ba sa neman fitina, ba sa fatan yaƙi da kowa, sai dai ba za su amince da a danne musu haƙƙi da ƙarfi wanda Amurka take ƙoƙarin yi musu ba. Da haka wannan batu na nukiliya shine wanda Donald Trump ya ba wa ƙarfi a wannan lokacin. Sai dai akwai wata alamar tambaya. Alamar tambayar anan shine, me yasa tun farko da aka fara wannan yaƙin Iran ɗin bata iya wato karɓo waɗannan nukiliyar da ƙarfi ba? Me yasa irin bama-baman da take kiran tana yi na ruwan wuta akan Iran, da kiran da Trump yake na cewa sun lalata ƙarfin nukiliyar Iran zuwa yanzu, me yasa ba a lalata waɗannan tatattun nukiliya da Iran take da su ba? Wannan ya nuna cewa Amurka ta gaza. Ta gaza. Domin kwana ɗazu nake gani wato wasu rahotanni sun zo, bincike ya tabbatar da cewa duk da irin hare-haren da Amurka ke kaiwa akan Iran, wannan fa daga ɓangaren Amurkawa ne binciken ya fito. Wai har yanzu a cewar su Iran jiragenta na yaƙi tana da kaso 40 cikin 100, duk da irin ruwan wutar da ake mata. Wannan sun rage ne, in ka so ka iya cewa suna da kaso 70 ko 80 cikin 100. In ka so ka iya cewa ma 85 cikin 100, bai fi wanda aka lalata ya zama kaso 15 ne ba. To saboda haka Iran tana ba su mamaki game da ƙarfin tanadinta. Wannan nukiliya, me yasa Amurka bata iya karɓa da ƙarfi ba ko ta lalata shi ba? Dan ta tabbatar da cewa matsayin da ta kai kanta na cewa ba wanda ya kai ta ƙarfi, Allah bai kai ta ba. Domin Allah ya nuna mata cewa shi kaɗai ne yake da ƙarfin da babu wanda ya isa ya gagare shi, amma su kam an gagare su. Domin wannan nukiliya da suke magana, tataccen nukiliya, yana nan a cikin Isfahan. Hare-hare nawa Amurka ta kai a Isfahan? Yaƙi nawa aka yi? Gumurzu so nawa aka yi? Menene sakamakon da hakan ya bada? Shin ya ba su nasarar kwashe waɗannan tatattun nukiliyan? A'a. To abin tambaya nan, a ina wannan nukiliya yake? An ce wannan nukiliya ɗin yana ƙarƙashin ƙasa ne. Akwai wani gini na ƙarƙashin ƙasa, shi ma ginin ɗaki ne aka yi a ƙarƙashin ƙasa.
A ƙarƙashin ƙasar shi ma, a wani dutse da yake cikin ƙarƙashin ƙasa, wani dutse da ake kira suna Pickaxe, a cikin wannan dutse a nan ne aka yi wani ɗaki mai zurfin mita 610. Duk irin ruwan wutar bama-baman da Amurka za ta yi, ko ma me za ta yi, ba za su iya kaiwa inda wannan ɗakin yake ba. To wannan shine abin da ya gagari America har a yanzu ta san ta ina za ta ɓallo a Iran ta iya lalata su waɗannan makaman nukiliya. To idan haka ne, in dai Iran ta yi wannan tanadin game da tataccen uranium ɗinta da shirye-shiryenta na nukiliya, ba shakka yin tanadi ga sauran makamanta masu linzami shine abin da ya fi girma Iran za ta yi haka. Domin me? Wannan amfaninsa ba yanzu ba ne, su kuma waɗannan ana buƙatar su yanzu. Da haka abin da Iran take faɗi na cewa fa tanadin da take da shi kaɗan aka gani, tana da ɓoye makaman da makiya ba su, haka yake. Allah kaɗai ya san me suka tanada. Da haka idan abin ya ci gaba da tafiya, Amurka fa na iya kunyata a cikin wannan al'amari. To ba shakka, kamar yadda na ambata muku, kunyata ta riga ta zo. Bari mu saurari wani takaitaccen bidiyo na Dr. Bashir Ali Umar, ina ji minti 1 da 'yan sakanni, yana ikirarin cewa duk wannan abin da yake faruwa faɗuwa Amurka ce ta zo. Kunyata ce Allah ya kawo a irin wannan lokacin, Allah ya haɗa ta da abin da ba za ta iya ba.
Ka duba, dukkan mai hankali in yana duban abin da ya samu yake samun America, ya san mau'idin su ne ya zo, rushewarsu ce ta zo. Su da kansu suke kai kansu ya zuwa ga rugujewa, amma suna tsammanin tsira ne. Lan yajidu min dunihi maw'ila. Suna da mau'id, kamar yadda ɗaiɗaikun mutane in ajali ya zo ba za su kawar, babu abin da zai kawar da shi, haka nan ma al'ummomi.
To uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika waɗannan maganganu na Dr. Bashir Ali Umar haka suke, kuma haka dama sunnar Allah take. Duk wani zalunci sai ya gawurta, sai kuma Allah ya kasa da shi. Da haka mu dama muna da yakinin babu wani ƙarfi da ya isa ya ce zai zama ɗorarre wanzaje sai ƙarfin Allah subhanahu wataala. Idan ma ba a yi nasara a yanzu ba, to nasara tana tafi. Idan Allah ya tashi nuna musu iyaka, zai nuna musu iyaka ta inda ba sa zato. Abin da suka rena sai zama shine sanadiyar faduwar su. Zaka Iran tana cikin abin da suka rena matuƙa, to kuma gashi tana nema ta zame musu sanadin faɗuwa. Duk waɗannan 'yan dabarun tattauna da ake, duk ƙoƙarin kar a faɗi ne. Duk ƙoƙarin kar a faɗi ne domin dakatar da yaƙin ba tare da sun lazamta Iran ta wani sharaɗin su ba. Hakan na nufin an yi nasara akan so suke, dole su samu wata mafaka da za su wanke abin kunyar da suka yi. Sannan ga wata magana da Kamala Harris ta faɗi na cewa yaƙin Iran, Donald Trump yana yin duk abin da yake don ya kautar da kan mutane daga tunanin mutane daga abin kunyar file ɗin Jeffrey Epstein. Batun lalata da ƙananan yara, ana ganin Trump ya rikici ne a wannan lokacin ya ƙirƙiro wannan yaƙin don ya ɗauki hankalin duniya. Kamala Harris, mataimakiyar tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, ya takara wata sakara da Trump, ta faɗi wannan. Sannan ta zargi Netanyahu cewa shine wanda ya zugo Trump, ya canja masa, ya cusa masa ra'ayi, shine wanda ya kai Donald Trump ya baro shi, ya sa shi a cikin yaƙin da Amurka ba ta so, ba ta goyon baya, domin ga irin miyagun asarori da yaƙin yake jawo musu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.